يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
Allahu akbar.
له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Allahumma sannu, sannu, sannu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya zo, ana ala iznik. Ana ala iznik. Amin, amin. Allah rahmu ala barakatillah. Sannu, barakallahu.
Allah kashe musu da wannan dawai.
Amin.
Da malam zan gama ka da alaramman mu.
To.
Alaramma Ali Habibu. Malam ta suka taimaka wa malam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara haduwar mu a wannan maraice na Juma'a, daren Asabar, 20 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1447, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 14, 12 ga watan tara, wato watan Septemba a shekara ta 2025 miladiya. A wannan gari mai albarka, cibiyar kasuwanci ta wannan jamhuriya mai albarka, wato jamhuriyar Nijar. Alhaji Mamman Gawo Filinge ya ce Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Wata hikimar Allah, ko a sunayen sai Allah ya sanya sunayen suka zamo tagwaye. Najeriya da kuma Nijar. Kamar ka ce ɗan Juma da ɗan Jummai. Kamar ka ce Hassan da Husaini. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Bi izzi azizin wa bi dhilli dhalil. A wannan marece muna tare da manya-manyan malamanmu, iyayenmu, jagororinmu, uba gare mu, Sheikh Yaqub Musa Hassan Sautu Sunna. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ga alaramma na ƙasa da ƙasa, Malam Abubakar Adam, rayuwa ta yi albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Da dukkan sauran shugabanninmu na Najeriya da na Nijar akan da'awar sunna, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahama, ka sada mu da su a jannatul firdaus. Waɗanda kuma suka yi saura tare da mu, Allah ka ƙare su da lafiya. Yayan uwa masu albarka, hakika duniya ta taho gangara, domin manya-manyan alamomi na ƙarshen zamani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuni yayi bayani game da su sun fara bayyana, wanda daman Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana haka, fa hal yanzuruna illa sa'ata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم فقد جاء أشراطها. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Allah ya ce fa hal yanzuruna, shin yanzu akwai wani abin da ya rage wanda suke jira? Tambaya ce, amma ma'anarta shine tabbatarwa, abinda Larabawa suke kira da al-istifhamu taqriri. Ma'ana ba abin da ya rage wa mutane kuma da suke jira yanzu bayan bayyanar annabin ƙarshen zamani illa sa'ata, sai alkiyama. Wanda daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayyanarsa alama ce daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Dan ya ce bu'istu ana was-sa'atu kahataini, ni da alkiyama kamar haka aka turo mu, da kaɗan zan riga ta. Tunda manzo Allah ya riga ya bayyana, kaga kenan alkiyama ita ma ta kusa. Shine Allah ya ce ba abin da ya rage wa mutane suke jira sai alkiyama. An ta'tiyahum baghtatan, ita kuma za ta zo musu ne ba zato ba tsammani, za ta afko musu ne ba tare da sun shirya ba. Sai Allah ya ce faqad jaa ashratuha, yayi alamomin ta ma sun zo. Kalmar ashraf jam'i ne na shart, wanda shart yana daga cikin ma'anoninsa a larabci shine alama. Shi yasa a hadisin Jibril, hadisin Umar ibn al-Khattab, hadisi na biyu cikin arba'unan nawawiyya, da mala'ika Jibril ya zo cikin tambayoyin da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa akhbirni anis sa'a, to ba ni labari game da tashin alkiyama mana, yaushe ne? Sai annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake wa tambayar bai fi wanda ke tambayar sani ba. Sai ce to fa akhbirni an amaratiha. Kaga amarat ala wazni fa'alat, wanda shi ma jam'i ne na amara, amara bi ma'ana alama. To haka nan ashraf jam'i ne na sharat, wanda shi ma ma'anarsa shine alama. Ba ni labari to yaya alamomin gab da shigowar alkiyama suke. To ire-iren waɗannan alamomin daga cikinsu akwai yawan rarrabuwar al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗawa cikin rikita-rikita, musamman sanadiyar sauka daga koyarwar Qur'ani da koyarwar hadisi. Ya tabbata cikin hadisin da Imam al-Baihaqi ya rawaito da waninsa, hadisin Al-Irbad ibn Sariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yawa sahabbai wa'azi, wa'azi mai ratsa zuciya. Irbad ibn Sariya yace wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan baliga. Annabi yayi mana wa'azi, wa'azi mai shiga jiki. Zarafat min hal uyun wa wajilat min hal qulub.
Idan duna suka yi ta zubar hawaye, zukata suka cika da tsoro. Ka annaha mau'izatu muwaddi, kai ka ce wa'azi ne na mai bankwana. Fa qulna ya rasulullah ausina, sai muka ce ya ma'aikin Allah, mun fahimci kamar bankwana kake da mu cikin wannan wa'azi, to kai mana wasiya. Sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jal, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya. Wanda wannan ita ce wasiyar Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya ce walaqad wasaina alladhina
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Ubangiji ya ce walaqad haqiqa wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, mun yi wasiya ga waɗanda muka ba littafi kafin ku, wa iyyakum da ma ku kanku, anittaqullah, da cewa ku ji tsoron Allah. Malamai suka ce tsoron Allah shine ginshikin samun dukkan wani alkhairi, kuma rashin tsoron Allah shine ya tattare dukkan shi'umanci da sharri. Tsoron Allah yana da alfalu, kishiya haka yana da shi'umanci. Allah ya gaya mana alfalu na tsoron Allah a ayoyi mabambanta wanda ba sai mun karanto su ba. Ya ishe mu dukkaninmu mun sani cewa duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi huɗuba, sai ya karanto waɗannan ya ayyuha ya ayyuha guda uku, wanda dukkaninsu suna kira ne zuwa ga tsoron Allah. To da haka Allah subhanahu wata'ala da kansa yayi wa mutane wasici da su ji tsoron Allah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Ya ayyuha.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Waɗannan ya ayyuha ya ayyuha, ko da yaushe manzo Allah idan zai yi huɗuba sai yayi sharar fage da su, ba dan komai ba sai dan tunatarwa kuma dan muhimmancin su. To shine sahabbai suka ce da Annabi yi mana wasiya, sai ya maimaita wannan wasiya ta Allah, ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ne muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai girma da buwaya. A hadisin Mu'adh dan Jabal, Annabi ya ce da shi ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Wanda Abdullahi dan Mas'ud ya fassara me ake nufi da taqwallah, ya ce Allah yaraka Allahu haythu nahaka wa alla yufqidaka haythu amaraka. Kada Allah ya neme ka ya rasa ka a inda ya ce yana son ganin ka, kuma kada ya same ka a inda ya ce baya son ya ganka. To wannan shine taqwa. Ubayyu dan Ka'ab ya ce at-taqwa, kamar yadda Umar dan Khattab ya tambaye shi ya ce ma hiya taqwa, sai ya ce ya amiral mu'minina amma salakta tariqan za shauk, ya kai sarkin mu'minai baka taba bin hanya mai kayoyi ba? Sai ya ce na taba bi. Yace idan fa ma amilta, to me kai? Qala shammartu wajtahattu, sai ya ce na yi taka tsantsan na sanin ina zan sa kafata ina ne bazan sa ba. To wannan shi ake nufi da taqwa. To da haka manzo Allah yayi mana baki ɗaya wasiya da cewa mu ji tsoron Allah. Sai ya ce was-sam'i wat-ta'a, kuma ku ji ku yi biyayya ga shugabanninku. A wani hadisin Annabi ya ce alas mar'il muslimi as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha. Wajibi ne akan kowane musulmi ya ji ya bi shugabanni cikin abin da ya masa daɗi da wanda bai masa ba, illa ayyu umara bi ma'asiya, sai dai fa in an umarce shi da saban Allah, fa innahu la sam'a wa la ta'a, a nan ne babu ji babu bi.
Manzo Allah ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da shugabanku bawa ne ku ƴaƴa, in dai ya ce ayi to ayi, in ya ce a bari a bari, in dai ba saban Allah ba ne ba. Sai annabi ya ce fa innahu man ya'ish minkum, domin duk wanda ya tsawon rai daga cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa, zai ga rarrabuwar kai, zai ga tashin tashina. Wanda a wani hadisin, hadisul iftiraq, hadisin Muawiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, Yahudawa sun kasu kaso 71, waftaraqatin nasara ila 72 firqa, nasara sun kasu kaso 72. Sai ya ce wa sataftariqu ummati ila 73 firqa, ni kuma tawa al'umma sai ta kasu 73. Sai ya ce kullu hafin nar, dukkanin 73 yan wuta ne illa wahida, banda ɗaya. To wace ce ɗayar? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na cikakken likita, masanin cuta, masanin magani, sai ya ce to fa alaikum bi sunnati. Idan kuka samu kanku a zamanin rarrabuwar kai, a zamanin tashin tashina, to menene zai haɗa kan musulmi? Shine riko da sunna. A wani hadisin annabi ya ce inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da in dai za ku yi riko da shi ba za ku taɓa halaka ba bayana, shine littafin Allah da sunnata. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce na hore ku da ku yi riko da sunnata a yayin rarrabuwar kan al'umma. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce take haɗa kan al'umma. Karantar da sunna da yin aiki da sunna shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa. Allah ya ji kan kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kullum yakan faɗi wannan magana, karatun hadisi da aiki da shi shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa. Da haka manzo Allah ya nuna mana muhimmancin sunna musamman a halin rikita-rikita ta ƙarshen zamani. Sai ya ce addu alaiha bin nawajis. Ku riƙe sunnan nan ƙanƙam, riƙo da fiƙa, irin riƙon da dabba mai farautar nama take wa abin farauta idan ta kama shi da fiƙoƙinta. In kana so ka raba ta da shi sai dai ai ɗayan biyu, ko ka fusge ta fusgi abin da ta fusga, kai ma ka fusgi wanda ka fusga, ko kuma sai dai ka cire haƙorin, amma ba za ta barka da shi ba. To irin wannan riƙo ko sama da haka shi aka yi umarni da mu yi wa sunna a irin wannan lokaci. To amma abun fa ba mai sauƙi ba ne, da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Umar ya ce ya'ati alan nasi zaman almutamassiku bi sunnati kal qabidi alal jamra. Za a zo wani zamani da mutane za su samu kansu a cikin rudani. Duk wanda ya ce zai yi riko da sunnata kamar ya riƙi garwashin wuta ne. Ka san ku riƙon garwashin wuta ba yi da sauƙi, akwai wahala. To ita sunna haka ta gada, kuma ita gaskiya haka ta gada, tana da ɗumi, amma kuma a cikinta ne ake samun nasara, a cikinta ne ake samun gamuwa da Allah lami lafiya. Allah ka dawwamar da mu a sunna, ka kashe mu a cikin sunna, ka tashe mu a sunna tare da mai sunna, ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta gamu da ƙalubale tun daga bayyanarsa. Ba abin da ba a gaya masa ba, ba irin taron dangi da ba a yi masa ba. A ce Muhammadu ya zo yana raba ‘ya'ya da iyaye, yana raba maza da mata, yana raba kai, ya zo da sabon addini. Duk irin dai abin da ka san ana gaya wa Ahlus sunna a yau, haka aka gaya wa mai sunnar tun a da, kuma daman ya faɗa. Bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci baƙo ya fara ana ƙinsa, sunna baƙuwa ta fara ana ƙinta, ana ƙin mai ita. Kuma manzo Allah ya ce za ta sake komawa baƙuwar a ƙarshen zamani. Sai ce madalla da baki, ma'ana Ahlus sunna. Sai sahabbai suka tambaye shi ya sifar waɗannan baƙin take, ta yaya za a rinka gane su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nasun qaliluna salihun fi nasin kathirin man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum.
Mutane ne ‘yan kaɗan amma sun tsaya wa gaskiya. Cikin mutane da yawa, kowa da su yake faɗa. Ɗan Shi'a da sunna yake faɗa, ɗan ɗariƙar Tijjaniya da sunna yake faɗa, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya da sunna yake faɗa, ɗan gargajiya da sunna yake faɗa, ba mu'tazile, ba khawarije, ba jahame, ba ba ba. To haka ‘'yan tatsi ne, ‘yan Kala Kato, ƙananan arna, dillalan arna, kafir kafir, namijin kafirin da ba kafiri ba ya fi kafiri kafir. Wato duk lokacin da irin waɗannan abubuwa na alamomin tashin alkiyama suke bayyana ga mai imani, duk da zai ji ba daɗi, amma hakan sai ya daɗa ƙara maka imani da gaskiya da riƙo ƙanƙam da tafarkin manzon Allah da kuma sallama masa. Irin abin da muminan farko suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya furta da bakinsa mai albarka, bakin da baya faɗan son zuciya, ya faɗi bayyana ƴan tatsi ne, ƴan ƙalaƙato masu cewa su ƴan Ƙur'ani ne zalla. A hadisin al-Miqdam ibn Ma'adi Karim, hadisin da Tirmidhi da Ahmad da Ibn Majah da wasunsu suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yushiku ay yaqudar rajulu ala arikatihi. Ya kusata za a yi wani zamani kaga wani shirgegen ƙato ba mai shi ya zo ya bararraje akan kujerarsa. Yuhaddasu bi hadithin min hadisi, a zo ana gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na, fa yaqulu, sai kaji ya ce bainana wa bainakum kitabullahi, mu ba ruwan mu tsakanin mu da ku littafin Allah, Qur'ani zalla. Fama wajadna fihi min halalin istahlalna, duk abin da muka samu na halal a Qur'ani ya ishe mu. Wa ma wajadnahu fihi min haramin harramna, duk abin da muka samu na haram a cikin Qur'ani ya ishe mu. Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, inna ma harrama rasulullah misla ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da wanda Allah ya haramta. To kaga ga dukkan mai imani, duk da ba zai so wannan fitina ba, amma za ta daɗa tabbatar masa da cewa lallai manzon Allah annabin gaskiya ne. Irin abin da ya faru ga sahabbai lokacin yaƙin Ahzab, kafin a zo gwabzawa a filin Ahzab, annabi ya gaya wa sahabbai za a yi. To shine lokacin da sahabbai suka ga jama'ar Ahzab sun zo, sai suka daɗa farin ciki da cewa lallai mun kama mai cin. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba.
فلما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah ya ce falamma ra'al mu'minuna al-ahzab, yayin da mu'minai suka ga ƙungiyoyin ƙawance na kafirai wanda suka haɗa kai suka raba goron gayya daga sassa daban-daban don su zo Madina su yi wa manzon Allah siri ɗaya kwale, ma'ana su yi masa kisan ƙare dangi da shi da sahabbansa, wanda tun kafin su zo manzon Allah ya gaya wa sahabbai za su zo. Shine ma har ya nemi shawarar sahabbai, ya zami? Salmanul Farisi ya ce ina da shawara, mu mun kasance a ƙasar mu ta Farisa, idan muna tsoron za a iya kawo mana hari to mukan yi ganuwa, shine mu haƙe garinmu baki ɗaya, mu yi rami kuma mu tara ƙasar, to sai mu yi ƙofofi, in ba ta wannan ƙofofin ba ba za a iya shigo mana ba, sai mu sa ƙyaure mu kulle, to gari ya samu tsaro. To shine Allah ya kira yaƙin da suna Ahzabu. Malaman tarihi suna kiranta da yaƙin Khandaq. Khandaq shine gwalalo, gina wa Madina fadala, wanda shawara ce ta Salmanul Farisi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan shawara kuma aka yi aiki da ita. To ana tsaka da haka kuma sai ga ƙungiyoyin kafiran sun zo, wanda shugabansu a wannan lokaci shine Abu Sufyan Sakhar ibn Harbin kafin ya musulunta. To shine ana tsaka da haka da muminai suka gani abin da annabi ya faɗa kuma gashi ya auku a zahiri, sai suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan abin Allah da manzansa sun gaya mana zai faru, sun mana alƙawari. Wa sadaqallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa sun yi gaskiya. Sai Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ba abin da hakan ya ƙara musu sai imani da sallamawa. To da haka mu ma a yau a ƙarshen zamani Kala Kato ba komai yake ƙara mana ba wallahi sai imani da sallamawa kan cewa daman annabi ya faɗa za su bayyana. In ban da sakarci, Bahaushe ma ya ce ba a raba hanta da jini. Ka ce wai za ka ware Ƙur'ani da sunna? Ai kamar za ka ware Allah daban ne manzansa daban, zai yiwu? Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Na'am.
أولئك هم الكافرون حقا.
Na'am.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah kuma suke kafircewa manzannin Allah. Malamai suka ce Allah ya kawo wannan aya da sigar fi'ili mudari'i. Fi'ili mudari'i yadullu alal hali wal istiqbal, yana nuna a da an yi, gaba ma za a ci gaba da yi. A madadin Allah ya ce innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi, sai ya ce yakfuruna billahi wa rusulihi. Kaga ya nuna cewa har ƙarshen duniya wannan abin zai ci gaba da faruwa. To wani irin kafirci suke wa Allah, wani irin kafirci suke wa manzan Allah? Shin suna cewa ba su yarda da Allah ba ne babu shi? A'a. Shin suna cewa ba su yarda da manzan Allah ba ne babu shi? A'a. Yuriduna ay yufarriqu bainallahi wa rusulihi, so suke su ce Allah daban annabin daban, Qur'ani daban sunna daban. Qur'ani sun yarda da shi, sunna ba su yarda da ita ba. Qur'ani wahayi ne, sunna ba wahayi bace. Qur'ani da shi ake addini, sunna ba za a yi addini da ita ba. Shine wa yuriduna ay yufarriqu bainallahi wa rusulihi. Sai Allah ya ce wa yaquluna, duk dai dan a dada fito da abun fili ka fahimta. Ca suke yi nu'minu bi ba'din, min yadda da shashi, shashin da suka yadda da shi shine Qur'ani, wa nakfuru bi ba'din, ba mu yadda da shashin ba, shashin da ba su yadda ba shine me? Sunna. Ashe kenan sunna ba'dul Qur'an wal Qur'anu ba'dus sunna. Sunna shashi ce ta wahayi, Qur'ani ma shashi ne na wahayi, sai an dunkule su ne kalmar wahayi take cika. Mu gane da kyau, wato wata balaga ta Qur'ani da Allah zai ce zai kare wahayi, bai ce ba zai kare Qur'ani, sai ce zai kare wahayi. Mu gane, idan muka ce alƙur'ani to ƙur'ani kaɗai shi yake karɓar wannan sunan, hadisai ba a ce da su ƙur'ani. Amma idan muka ce wahayi, ƙur'ani ya shiga, hadisai sun shiga. Shi yasa da Allah zai ba su tsaro sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce mu muka saukar da zikiru kuma mu za mu ba shi kariya. To menene zikiru? Malamai suka ce zikiru lafzun mushtarak. Zikiri suna ne mai kunshe da ma'anoni da yawa, Qur'ani yana daga ciki. Ana ce da Qur'ani zikiru. Innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Kaga kalmar zikiru a nan Qur'ani ake nufi. Allah ya ce innal ladzina kafaru bizikri, waɗanda suka kafirce wa zikiru, lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, sai ce wa innahu lakitabun aziz. Zikiru a nan littafi buwayayye ake nufi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, wanda barna bata zuwa masa ta gabansa ko ta bayansa. Tanzilun min hakimin hamid, saukakke daga mai hikima abun godiya shine Allah. Nan ko shakka babu zikir Qur'ani ake nufi. Amma Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
A nan ma Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu koya wa annabi waƙa ba.
Wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bata dace da shi ba. In huwa illa zikrun, abin da muka koya masa zikiru ne, wa qur'anun mubin, da kuma qur'ani mabayyani. Kaga ya nuna zikiru shay'un wa qur'anun mubinun shay'un akhar. An gane ko? To haka nan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati, in an yi kiran sallah, min yawmil juma'ati, ta ranar juma'a, fas'au ila zikrillah, ku tafi zikrullahi. Ma'ana ku tafi wajen Qur'ani, ku tafi masallaci, annabi ya muku huɗuba, shine zikirullahi a nan. To ita huɗubar annabi, wai Qur'ani kawai yake tilawa a sauko ai sallah? Me yake karantarwa? Bayanan Qur'ani. To ashe kaga kenan zikiru yana ɗaukan ma'anar Qur'ani, zikiru yana ɗaukan ma'anar sunna. Sai Allah ya dunkule ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiru, mu za mu kare shi. Ma'ana Allah shi ya saukar da Qur'ani kuma shi ya saukar da sunna. Wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Mun saukar maka da zikiru dan kai wa mutane bayani. Zikiru din shine alqur'ani, bayanin kuma shine sunna. Dukkaninsu Allah madaukakin sarki ya danka wa annabi su, ya ce kai bayani. Bayanin wahayi ne, abin da aka saukar shi ma wahayi ne. Shine Allah ya ce wan najmi idza hawa.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce wan najmi idza hawa. Allah yayi rantsuwa da annajmu. Wasu malaman suka ce najmu shine tauraro mai aman wuta wanda Allah yake jifa ko yake sa a jefi shedanu da shi. Idza hawa, lokacin da ya sulmiyo zai je jifa zuwa ga shedanu masu yin makawuya dan su je sama. Waɗansu malaman suka ce a kalmar najmu a nan ana nufin ayoyin Alƙur'ani wanda suke sauka a tattare da juna, a sassarƙafa da juna. Domin yana daga cikin ma'anan najmu shine duk abin da yake da yaɗo, shashinsa yake makale da shashi, kamar dangin tsirrai na ƙasa wanda suke yaɗo, ba wanda suke yin reshe su yi sama ba, wanda waɗannan kuma ana kiransu da suna shajaru, kishiyarsu shine najmu. Ubangiji ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
Allah ya ce Ar-Rahmanu, Ubangiji mai rahama, allama al-Qur'ana, shi ya sanar da annabinsa Qur'ani. To ha ƙarshe sai ya ce wan najmu wash-shajaru. An-najmu shuke-shuke masu yaɗo a ƙasa, wash-shajaru da shuke-shuke masu itace su sama su reshe, yasjudani, su ne wa Allah sujada. To da haka wasu malamai suka ce kalmar wan najmi idza hawa, Allah yana rantsuwa ne da ayoyin Alƙur'ani wanda suke sassarƙafa da juna, suke kukkulle da ma'anonin juna, suke bayanin juna. Sai Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Lalle dan garinku bai ɓata ba kuma bai ruɗe ba. Waye dan garin su? Ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da suwa Allah yake? Da mutanen Makka. Sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya gaya muku ba son zuciya bace. In huwa illa wahayin yuha, wahayi ne aka yi masa. To me annabi yake faɗa? Sunna. Domin Qur'ani ba magana annabi bace, magana waye? Allah. Yanzu ana magana ne akan tasa maganar. Yadda Qur'ani yake wahayi wa uhiya ilayya hadha alquran, haka sunna take wahayi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. To waɗannan abubuwa guda biyu, ɗan Juma da ɗan Jummai, littafin Allah da sunnar manzan Allah, dukkaninsu wahayin Allah ne, kuma Allah subhanahu wataala ya ce zai kare su. To duk abin da kaji an ce za a kare, zai fuskanci ƙalubale. Allah ya san Qur'ani zai fuskanci ƙalubale, shi yasa ya ce zai kare shi.
Sunna ma za ta fuskanci ƙalubale, shi yasa ya ce zai kare ta. Kuma shin ya kare ko bai kare ba? Qur'ani an kai masa hari ko ba a kai masa ba? Waɗanda suka kai harin sun yi nasara ko ba su yi ba? Ba su yi ba. A zamanin Annabi ba irin ƙalubalen da mutanen Makka da ba su yi wa Qur'ani ba. Sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Allah ya ce ba za su iya ba. Kai ba mutanensu ba, har aljadunsu in za su haɗa kai ba za su iya ba. Qul in ijtama'atil insu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce ka ce da su da mutane da aljanu za su haɗa kai don su ƙalubalance ka su zo da kwatankwacin irin wannan Ƙur'ani ba za su iya ba. Ashe kenan ya nuna akwai wanda suka ƙalubalanci Ƙur'ani suke ganin za su iya karawa da shi. Amma Allah ya gajiyar da su tun annabi yana raye. Kuma ba su haƙura ba. Da Ƙur'ani suka fara, Orientalist, al-mustashriqun, ‘yan bazata na turawa da na baƙaƙen fata, ba irin abin da ba su yi ba na su ga sun jefa musulmi cikin ruɗu da shakku game da Ƙur'ani. Ko kun san cewa duk ƙalubalen da ake wa sunna a yau da Ƙur'ani aka fara? Zaka ji kafiri arne ɗan bazata zai zo ya ce maka ai Ƙur'anin na kuma ya nuna Allah ba ɗaya ba ne. Da haka da kuke ta kafullan cewa Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, Ƙur'ani ma ya ce Allah ba ɗaya ba ne. In ka ce to ta yaya? Sai ce ai Ƙur'ani ya ce inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun inna nahanu narisul arda wa man alaiha inna anzalnahu fi Lailatul Qadr inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ma'ana inna inna ɗin nan da nahanu, sai ce duk gasu sun nuna ba Allah ba ɗaya ba ne, mu ne nan, mu ne nan. Wai saboda ai mu ne nan yana nufin da yawa ba ɗaya ba. To kaga wannan shi a tunaninsa ya kalubalanci Qur'ani saboda bai goge ba, bai san yaya larabci yake ba. A larabci akwai abin da ake kira da jam'ul mu'azzimi nafsahu ko jam'ut ta'zim. Jam'i ne na ji da isa wanda masu isa suke amfani da shi ba dan suna da yawa ba. Kai kwa ka san ba wanda ya kai Allah isa. Ba za ka taɓa jin gwamna ya ce na yi ba, sai dai ya ce me mun yi. Ba za ka taɓa jin sarki ya ce na yi ba, sai dai ya ce me mun yi. Ba za ka taɓa jin shugaban ƙasa ya ce na yi ba, sai dai ya ce mun yi, tare da shi kaɗai yake yi. Saboda isa ta fi ƙarfin ka ce na yi, sai dai ka ce mun yi. Wannan yasa Allah yake amfani da wannan, amma ba yana nufin Allah da yawa ba ne. Domin Allah ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين.
Na'am.
إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Wa ilahukum
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To kaga duk waɗannan ayoyi suna ce maka Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Wani malamin mu mai fasahar zance ya ce wato da Allah ma ya tashi cewa shi ɗaya ne sai ya amfani da kalmar da a larabci tana nuna ɗayan maƙwal. A larabci akwai bambanci tsakanin wahidun da ahadun. Ya ce ko a Hausa za ka fassara ahadun sai ka ce ɗaya to ka yi gwari, sai dai ka ce ƙwal. Ƙul ka ce da su huwallahu shi Allah ahadun ƙwal. Bahaushe ya ce tun ƙwal waddaka. Ma'ana a larabci in ka ce wahid to akwai isnani, salasa, arba, khamsa, sitta ila ashara. Amma idan ka ce ahad to an ƙare lissafi. Ma'ana daidai da ka ce tilo ko ƙwal. Kaga tilo babu biyu, ƙwal babu biyu. To da haka Allah dai ɗaya ne. To kaga wannan shubha ce ta wa? Shubha ce ta kafirai wai dan su kalubalanci Qur'ani. Suna da shubuhohi da yawa. Wani lokaci su ce Qur'ani littafin ta'addanci ne, ya ce ayi yaƙi. Wani lokaci su ce Qur'ani littafin zalunci ne da danna haƙi, Ya ce maza su auri mata huɗu, amma mace ita ta auri namiji ɗaya. Ƙur'ani littafin kaza ne da si ta yi, ba abin da ba su yi ba, Allah ya gajiyar da su. Da suka kasa su kwaikwayi Ƙur'ani su kawo wata sura ta jabu, ya ƙi yiwa, sai suke sanya wa masu rauni cikin musulmi shakku game da Ƙur'anin. To da aka kasa ta nan, sai aka dawo wa sunna. To kuma yadda Allah ya kare Ƙur'ani da mahaddata, ta yadda ko ɗigon ba ka canja, yaro ƙarami cikin musulmi zai maka gyara. Ballantana ka canja wasali, ballantana ka canja harafi, ballantana ka canja kalma, ballantana ka canja jumla. To irin wannan tsaro da kariya Allah ya ba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma Allah ya tanadan mata wasu zaratan mutane masu ƙwaƙwalwa ta tashin hankali, kwakwalwar da tafi kwamfuta, irin su Imamu Shafi'i, wanda Imamu Shafi'i malamai suka ce idan Shafi'i zai yi karatu, in ya buɗe littafi to sai dai ya danna ɓangare ɗaya, kada idansa ya rinka kallon wajen. Domin shi Shafi'i idan yana so ya haddace abu ba sai ya zauna ya karanta ba, da idansa ya kalli abu shikenan kwakwalwar ta ɗauka. Irin su Shamsuddin Zahabi, wanda Zahabi aka ce da za a tara taron mutanen da suke zuwa aikin haji dukansu a ce su shiga Makka ta ƙofa ɗaya, duk lokacin da wani zai shiga a tsayar da Zahabi a bakin ƙofa, idan za ka wuce ka gaya masa sunanka da sunan babanka da sunan kakanka da sunan garinku da shekarar da aka haife ka, a ce wuce. Duk wanda suka shiga aikin haji su tafi a haka, in za su dawo a tsayar da Zahabi, duk wanda ya zo wucewa Zahabi sai ya gaya masa sunansa da sunan babansa da na kakansa da shekarar da aka haife, saboda ƙwaƙwalwa da yake da ita ta tashin hankali. Irin su Abu Ishaq Shatibi, wanda malamai suna faɗar Shatibi kwakwalwar da yake da ita ta ban mamaki. Shatibi ya je aikin haji a ƙar, lokacin ana tafiya a ƙar, da za su tafi da ɗan jagorarsa sun tafi ne a lokacin damuna, duk gari ya yi ciyawa, tsirrai sun fito. Da suka zo wucewa ta wani waje, sai jagoran Shatibi ya ce masa, ala gafata malam, durƙusa, akwai bishiya nan kar ta taɓa maka kai. Sai ya durƙusa. Aka ce da suka tafi aikin haji sai da suka yi wata 3, damuna ta wuce, duk ciyayin suka ƙare, bishiyar ma aka sare ta. Amma Shatibi bai manta wannan maganar da almajirinsa ya gaya masa ba. Da suka dawo a hanya, shi almajirin ya manta, jagoran kenan, ana zuwa daidai wajen sai aka ga Shatibi ya durƙusa. Sai shi jagoran ya ce, ana gafata malam, ya ka durƙusa? Ya ce, ka manta wata 3 da muka wuce a wajen ka ce min akwai bishiya. To irin waɗannan mutane da Allah ya tanada wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka isa ba kai mata wargi. Duk abin da ka shigo mata da shi bako sai sun gaya maka. Wani ba Yahudi ya ce da Sayyidina Umar, akwai wata sura a aya a cikin Qur'anin ku, da mu ta sauka gare mu mu Yahudawa, da mun riƙi ranar da ta sauka ta zama ranar Idi. Sai Umar ya ce wata aya ce? Sai ya ce ayar suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum
dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan.
Allah ya ce al-yawma, a wunin yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata. Da akmala da atamma duk ma'anarsu ɗaya ne, kawai tasriful ayati ne. Allah ya nau'anta salon zance ne saboda balaga da fasaha. A madadin ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa akmaltu alaykum ni'mati, sai ya canja salo sai ya ce wa atmamtu. Amma al-itmamu huwa al-ikmalu wal ikmalu huwa al-itmamu. To amma sai Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayat, haka muke jujjuya salon zance ta fuskar ayoyi. Wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na ya je muku addinin musulunci ya zama addini. Sai Umar ya ce da shi, ka gani kuwa na san wannan ayar, ranar da ta sauka, lokacin da ta sauka, inda annabi yake ta sauka, a garin da ta sauka. Yace ta sauka ne ranar Juma'a bayan sallar la'asar, annabi yana filin Arfa, yana tsaye a filin Arfa. To dan Allah mutanen da suka kiyaye wannan, sai kake tsammanin akwai wani abu da annabi zai faɗa ya kubuce musu? Babu. Wato hikimar Allah a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tanadar masa mata masu kaifin hadda irin su Aisha.
Wanda manzo Allah ya kalle ta ya ce khuzu nisfa dinakum inda hadhihi al-humaira. Ku riki rabin addinin ku a wajen wannan ƴar farar yarinya. Wasu daga cikin malamai sukan ce hadisin bai inganta ba, amma Hafizul Mizzi a cikin Al-Manarul Munif fi sahihi wa da'if ya ce hadisin Humaira ya tabbata, domin har akwai malaman da suke ba da ka'ida su ce duk hadisin da ya zo da Humaira bai inganta ba, ya ce a wannan hadisin ya inganta. Shi yasa zaka ga sahabbai abin da ba su sani ba na waje sai su koma na gida, sai su je su tambayi wa mata, su matan gidan sun sani, domin su ma Allah ya tattale su ne, ya adane su a gidan dan wani aiki. Yace wa zukurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce da matan Annabi wa zukurna, ku tuna ma yutla, abin da ake tilawarsa, fi buyutikunna, a ɗakunanku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah shine Qur'ani, wal hikima, da hikima ita ce sunna. Ma'ana Annabi yana tilawar Qur'ani kuma yana tilawar sunna a ina? A gidansa, a ɗakin matayensa. Sai Allah ya ce kuma ku tuna wannan, inna Allah kana latifan khabira. A waje kuwa Allah ya tanadarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaratan sahabbai masu ƙananan shekaru, matsakaita, dattawa, ba wani motsi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu kiyaye ba. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa wallahi mun laƙanci Annabi sallallahu alaihi wasallama matuƙan laƙanta. Yace babu wani abu da Annabi zai yi na motsi sai mun san me yake nufi. Yace ko tsuntsu ne ya gifta sama, in Annabi ya ɗaga kai to mun san akwai bayani, mukan kasa kunne. Kaga yadda suke ta'aqubi, suke bibitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Umar dan Khattab ya ce ina da wani aboki makoci dan Madina, dan kada mu rinka asara ilimi, dan mu rinka nacewa Annabi wajen mu samu ilimi, sai muka hada jarin mu na kasuwanci. Yau shi sai ya tafi kasuwa ya je ya mana kasuwanci, ni kuma in tafi wajen Annabi. Idan yamma ta yi, in ya dawo daga kasuwa sai ya zo mu yi lissafi mu raba riba, ni kuma sai in gaya masa abin da aka yi a makaranta wanda shi kuma baya nan. Gobe kuma shi ya tafi makaranta, ni kuma in tafi kasuwa. Abdullahi dan Amr dan As yake cewa na kasance ina ɗaukan biro da takadda, ma'ana abin rubutu, in zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake yi ina rubutawa. Sai wasu daga cikin manyan Qurayshawa suka kira ni suka ce dan me kake rubuta komai wanda Annabi ya faɗa? Baka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yakan yi fara'a, wata rana yakan yi raha, wata rana yakan yi jiddu, wata rana kuma yakan yi sakin fuska. Da haka ka daina rubuta komai. Abdullahi dan Amr ya ce kwana biyu sai ban zo da abin rubutu na ba, ashe Annabi yana kula da ni. Sai kira ni ya ce da ni ya na ga kwana biyu baka zuwa da abin rubutu? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ai kaji kaji abin da aka ce, ba komai ya kamata in rinka rubutawa ba, wani lokaci kakan dan yi raha, kakan yi fara'a, kakan yi kaza. Sai ya ce uktub fa wallazi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa sidq. Yace rubuta, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, wannan baki da kake gani baya faɗar komai sai gaskiya. Abu Huraira ya ce babu wani wanda nake shayi cikin sahabbai wajen haddar hadisi sai Abdullahi dan Amr dan As, fa innahu kana yaktubu wala aktubu, domin shi yana rubuta hadisai ni bana rubutawa. To da haka wannan yake nuna maka yadda Allah ya tsare Qur'ani, kuma ya tsare shi ne da kwakwalan mazaje mahaddata, to haka ya tsare sunna ita ma da kwakwalan mazaje mahaddata. Shi yasa ma a istilahi na ilimi mahaddacin Qur'ani sunansa Hafiz, mahaddacin sunna shi ma sunansa me? Hafiz. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tagwaice ta Alqur'ani. Duk wani rudu da rashin hankali da rashin tunani da wani zai zo ya faɗa, to kar muke ganin sa, tare da fakewa cewa wai shi da Qur'ani ya yadda, wanda kuma ƙarya ne. Duk mutumin da ya ce ya yadda da Qur'ani bai yadda da sunna ba, kamar ya ce ya yadda da Allah ne bai yadda da Annabi ba. Wannan kuma ko shakka babu aya ta gaya mana ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na gaskiya, taro da taro, original copy ba photocopy ba.
Domin ka'idar Allah subhanahu wata'ala, in za ka yi imani da Allah dole ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In za ka yi imani da Qur'ani dole ka yi imani da sunna, domin bayani ce ta Alƙur'ani. Misalai da yawa sun gabata. Ta yaya ma za a yi ka iya yin imani da Qur'ani ba tare da haɗawa da bayanin manzon Allah ba? Qur'ani ta yi ai sallah, to yaya za a yi sallah? Ba yadda za ka iya gano yadda za a yi sallah a Qur'ani sai ka haɗa da me? Sunna. Da Qur'ani ya ce ai sallah, ya ce azhar, ya ce la'asar, ya ce magriba, ya ce isha. Wata rana Imran dan Husayn, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito da waninsa, yana karantar da tabi'ai, sai ya zo magana akan ceto. Sai wani daga cikin tabi'ai ya ɗaga hannu ya ce, ala gafata malam, wannan ceton babu shi a Qur'ani. Sai Imran dan Husayn yayi shiru, sai ransa ya ɓaci. Sai ce, to in tambaye ka. Sai ce to. Sai ce, a Qur'ani akwai sallah azhar? Yace a'a, babu sunanta. La'asar babu sunanta, magriba babu sunanta, isha babu sunanta, asuba babu sunanta, babu kuma adadin raka'o'in. Sai ce, to ta yaya ka samu? Sai ce, ai ku kuka gaya mana, kun ci kuka ce annabi yayi. Yace to me yasa muka gaya muku sallah kuka yadda, kuma za mu gaya muku wani abu kuki yadda? In dai sahabbai su suka kawo ma Qur'ani ka yadda da cewa shine Qur'anin, to ya za su kawo maka sunna ka ce ba ita bace? Yadda Qur'anin ya zo haka sunnar ta zo, yadda sunnar ta zo haka Qur'anin ya zo. Qur'ani ya zo ne ta hanyar riwaya, sunna ma haka ta zo ta hanyar riwaya.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Qur'ani cike yake da maganar abu annabi, abu annabi, ai koyi da annabi, ai koyi da annabi, kada a saba masa. To shin yaya za ka yi koyi da annabi in baka san yadda annabin yayi ba? Mu yi koyi da annabi cikin komai. Laqad kana lakum fi rasulillahi.
Kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Allah ya ce hakika akwai kyakkyawan abun koyi gare ku cikin rayuwar annabi. Aurensa ne, zamansa da maƙotansa ne, sallarsa ce, azuminsa ne, jihadinsa ne, komai na annabi Allah ya ce kuna da abun koyi. Amma fa ga wanda yake tsoron Allah ko yake sa ran gamuwa da Allah ko yake sa ran samun ladan Allah, wal yawmal akhir, kuma yake yadda da ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma yake ambatan Allah ambato mai yawa. To yanzu idan annabi ba mu san yaye aure ba, ta yaya za mu koyi da shi a auratayya? Idan ba mu san yaye sallah ba, ta yaya za mu koyi da shi a sallah? In ba mu san yadda yayi aikin haji ba, ta yaya za mu koyi da shi a aikin haji? To kuma ta yaya za mu san waɗannan idan ba ta hanyar sahabbansa da suka rayu tare da shi ba? Kaga ba zai yiwu ba. Idan kwa kace a'a ba za a yi ba, babu sunna, ma'ana kamar ka ce annabi bai yi komai ba, annabi bai yi magana ba, annabi bai yi sallah ba, annabi bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai yi hajji ba, bai yi auratayya ba. To kuma Allah ya ce mu koyi da shi kenan, Allah ya ce mu yi abin da babu, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da haka ya ƴan uwa, wannan aƙidar bankaurarta tana nan da yawa. Babban abin da yake jan mutane zuwa ga wannan bankaurar shine gabatar da hankali akan naƙali. Farkon wanda suka fara wannan aƙida su ne ƴan Khawarij, cewa su da littafin Allah kawai suka yadda, da sunnar da Qur'ani kaɗai suka yi imani. To su kuma Khawarij abin da ya ɗauke su shine taqdimul aqli ala naqali. Hankali shine gaba da nassi. Idan abu yayi maka a hankali ka yadda, in bai maka a hankali ba ka watsar. Wannan shine farkon ɗigon ba na halaka. Domin Allah ya fi ƙarfin ka gane shi da hankali, sai dai da wahayi. Domin hankali bai isa ya gano Allah ba. Inda hankali ya isa a gano Allah, a bautawa Allah da shi, to Allah ba zai saukar da Qur'ani ba, ba zai turo annabawa ba. Lokacin da Allah ya turo Qur'ani, ya turo annabawa, Ma'ana annabin da ya zo da Qur'ani da sauran annabawan da suke kafin sa, ai mutane ba mahaukata ba ne, suna da hankali. Amma hankalin bai ishe su ba, bai kai su gano shari'a da shi ba. Shi yasa sai Allah ya turo Qur'ani kuma ya ce annabi ya zo ya yi bayani sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayin Allah ce, kamar yadda Qur'ani yake wahayin Allah. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayani ne na abin da Qur'ani yake kunshe da shi, domin Qur'ani yakan faɗi waɗansu abubuwa a dudunkule, manzon Allah shi yake fashin baki, shi yake sharhi. Qur'ani maganar Allah ce. Allah shine cikar, shine sarkin sarakuna, shine mafi ikon masu iko. A ɗabi'ar dukkan mai iko baya sakin baki yayi ta magana, sai dai ya gaya maka magana a dunkule, waɗanda suke ƙasa da shi kuma sai su yi maka bayani. Ina fata an gane. Jiya nake ganin wani misali mai ban ƙaye wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayar. Yace yanzu da a ce, yana magana ne a wata lacca da yayi a garin Sokoto. Yanzu da a ce gwamnan Sokoto zai ce za mu gina masallaci guda kaza a Sokoto. Kaga gwamna iya abin da zai faɗa kenan. To amma kawai daga cewa za a gina masallaci magana ta ƙare? A'a. Yanzu wannan umarni da gwamna ya faɗa a kalma ɗaya, kwamishinan ayyuka zai ɗauka, kwamishinan kuɗi zai ɗauka, masu zane za su ɗauka, inda za a nemo filayen za a je a nemo, a zana kuɗi nawa zai ci, sannan duk abu ai ta yi. Umarni ɗaya gwamna ya yi, amma a ƙarƙashinsa sai ka samu umarni sama da 100 bayanin wannan umarni ɗayan kaɗai. Da Allah ya ce ai sallah, bai faɗi lokaci ba, bai faɗi adadin raka'o'i ba, saboda Allah ba zai yi irin wannan bayanin ba saboda isa da iko. Amma manzansa sai ya zo ya maka bayani. Da Allah ya ce ai sallah guda kaza yake nufi. Da Allah ya ce ai sallah ga lokutan kowace. Da Allah ya ce ai sallah ga sharaɗin kowace, tun daga tsarki, kama ruwa, alwala, tun daga kabbara harama har sallama. To wannan shine isa da kamala. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi ru'usul aqlami, abubuwa a dudunkule. Manzo Allah kuma shi ya zo ya bayani, kamar yadda Allah ya ce litubayyana lin-nasi, dan kai mutane bayani. Wani zai zo ya ce maka wa kullu shay'in fassalnahu tafsila innahu laqawlun fasl kitabun mubin. An yadda Qur'ani filla filla ne, dalla dalla ne, mabayyani ne. To amma wa zai yi bayanin? Manzo Allah. Litubayyana, Qur'anin ne ya ce a bayyane yake, amma ga mai bayanin. Sai ka ce na yadda da a bayyanan, amma ban yadda da mai bayanin ba. To ta yaya za a yi maka bayani? Ta yaya za ka fahimci bayanin? Bahaushe ya ce kar ka tambayi kaza hanyar rafi, tambayi agwagwa sai ta kai ka. Ba yadda za a yi ka fahimci Qur'ani fa sai ka bi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba wanda ya kai annabi sanin Allah da manufofin Allah da zancen Allah. Kuma ba wanda Allah ya ɗora wa yawa wannan aiki na bayani ga bayin Allah sai shi ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayin uwa masu albarka, fitintunin ƙarshen zamani suna da yawa, amma ƙololuwar maganinsu shine imani da aiki nagari ta hanyar neman ilimi. Duk wanda kaga fitinar zamani ta zo ta tafi da shi, to yana da rauni ne ta ɓangaren waɗannan abubuwa, ɓangaren imani, ɓangaren aiki nagari, uwa uba bai ɗauki addini da mahimmanci ba ta hanyar bibiya wajen malamai da sanya littafi da yin karatu da saurare. To matuƙar mutum zai yi samu matsala ta wannan ɓangare, to zai zamo kamar soso akan ruwa, ko ina zaka gan shi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana mu nemi ilimin addininmu, kuma ya wajabta mana cewa mu kyautata aqidanmu, shine farkon ilimin da ya zama wajibi akan mu mu nema. To sannan kuma malamai suka yi mana bayani. To matuƙar muka kiyaye wannan, to insha Allah za mu zauna lafiya.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka tsare mu daga fitintunin ƙarshen zamani. Allah ka raya mu akan littafinka da sunnar manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka kashe mu akan haka kuma ka tashe mu akan haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya gafarta.
Mun saurari a Sheikh Malami Lawal Abubakar daga Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Amin.
Sanarwa daga
Ya kasa.
Inda sai samu wannan
Doktor, Allah saka da alkhairi.
Da malam suka tun daga zuwan su jiya muhadara sabon masallaci an huɗu ba shi hawa a zuwa na yau. Shiga Ya ko TikTok ko YouTube, insha Allah zai samu.
Na yi nan sa karkar.
Nan muka zo kusa ƙarshen wa'azinmu, za mu kira shehin malaminmu, babanmu,
To, ai maidawa za
da taimakon Allah ta da'awar shi da muke saurare mu ma muka taho tare da shi ne a Sheikh Yakubu Musa
Liƙa mai wannan. Ranka dai.
Hassan Katsina, Sautin Tudu.
Bismillah. Hasbunallah. Okay. Bismillah. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. Amma ba'd, masu girma shugabanni da suka tattaru a wannan wuri, manyan malamai da aka gayyata na waje da na cikin gida, a sauran ainihin abin nan wato mahalarta da kuma masu gudanar da ainihin abin nan wannan gagarumin wa'azi, 'yan uwana 'yan social media, 'yan jarida, 'yan agaji masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
نعم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Muna ƙara jaddada godiya ga maɗaukaki Allah Wanda wannan wata rahama ce daga gare shi, wanda kuma ya yi alkawari a kan waɗanda da gaske suke yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum.
لئن شكرتم لأزيدنكم.
Wa la in kafartum.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah sai da ya rantsuwa ya ce wallahi idan kuka gode, ba shakka sai na ƙara muku. Wala in kafartum, in kuka yi butulci kuwa, kullum bakinku abin da ke fitowa butulci. Menene butulci? Ba ni da, ba mu samu ba, yunwa, miyagun shugabanni, kaza, kaza, kaza. Gani imomi Allah ya mana da yawa, ba mu tuna ko ɗaya mu gode mishi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, butulci ne. Ɗauki misali, maluman da suka yi wa'azi a nan wurin. Maluma nawa ne suka yi wa'azi? Maluma uku ko? Yaya wa'azin nasu? Ya gamsar ko bai gamsar ba? An samu ƙaruwar nutsuwa da imani da taƙawa da ko ba samu ba? An samu ko ba samu ba? To mu gode wa Allah. Wallahi idan muka gode sai Allah ya sake ƙara mana. To me godewar Allah subhanahu wata'ala? Ku aiwatar da abubuwan da aka karantar da ku, ƙala Allah, ƙala Rasulullahi. Ta yaya? Duk abin da za ka yi a zuciyarka, Allah ya yarda da wannan ko bai yarda da shi ba? In ya yarda da shi, bismillah. In bai yarda da shi ba, duk yadda zuciyarka da kowa yake so ka ja baya, ba za ka yi wannan abu ba. Wannan ita ce alama ta tsoron Allah. Domin Allah subhanahu wataala dabba ba ne mai cutarwa ko wani abu ko ne kaza kaza kaza. To ya ake jin tsoron shi? Tsoron shi shine abubuwan da ya halatta ku halatta su, abubuwan da ya haramta ku haramta su, abubuwan da ya ce ku yi, ku yi abin da duk kuke iyawa, ku tabbatar da kun yi gwargwadon hali, fattakullaha mastata'tum. Abubuwan da ya hana ku, ku yi ƙoƙari ku nisanci wannan abu. Wannan ita ce babbar alama ta tsoron Allah. Wallahi thumma tallahi, duk wanda ya samu tsoron Allah na gaskiya ya samu guziri, guzirin da bai yankewa a duniya da lahira, kuma zai samu duniya, kuma zai samu lahira, kuma da yardar Allah zai samu aljanna. Matukar ka tsaya akan tsoron Allah dare da rana, safe da yamma, duk abin da za ka yi, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, me Allah ke so, menene Allah ya hana. To in kai wannan, shikenan. Amma yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Kana cikin kunci, kana cikin tashin hankali, kana cikin yaya ni zan, yaya ni kayi, ko kina cikin damuwa da tashin hankali da me magani, ki ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron shi zai sanya mashi mafita daga matsaloli, mafita daga tashin hankali, mafita daga, mafita daga, mafita daga. Menene babban abin da mutane suke jin tsoro, ba su so suke? Talauci ko? Ko ba fatara ba? Saboda gujewa fatara, ‘ya'ya suke tashi su bar iyayensu, su bar malamansu, su tafi can kudu suna kwana a ƙarƙashin gada da ƙaina da, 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 da. Saboda me? A tafi gona a wuni ana ta abin nan huɗa da noma da menene, a shiga can, a hau can, a yi menene, saboda me? Kaucewa.
Tsoron fatara. Wallahi in ka ji tsoron Allah, Allah zai sanya maka mafita, ka samu arziki ta yadda baka zato. Menene yasa?
الله يجعل له مخرجا.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mashi mafita. Bayan wannan,
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Kuma Allah zai azurta shi ta inda bai yi tsammani.
ومن يتوكل على الله فهو
Kuma wallahi duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa mashi.
إن الله بالغ أمره.
To ranar Allah ne.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
To me yasa muke cikin talauci? Me yasa muke cikin damuwa? Me yasa ainihin abin nan rashin tsaro ya dame mu? Me yasa ainihin tashe-tashen hankula suka dame mu? Me yasa? Me yasa? Me yasa ba mu ji tsoron Allah ba? Shugabanni ba su ji tsoron Allah ba. Jami'an tsaro ba su ji tsoron Allah ba. Talakawa ba su ji tsoron Allah ba. Sarakuna ba su ji tsoron Allah ba. Wallahi sun matallahi in mun ji tsoron Allah, na rantse da Allah, Allah Maɗaukaki zai kwaranye mana waɗannan bala'u. Mun shirya jin tsoron Allah ko ba mu shirya ba? Mun shirya. Duk wanda ya shirya cewa lallai zai bi sau da ƙafa jin tsoron Allah a cikin rayuwar shi, al'amuran shi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah ka shaida. Allah sun ɗaga hannu. Ya Allah ka shaida. Ya mala'iku ku shaida. Ya.